Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak M Sani TRK, ku garzaya, dukkan matsaloli na ku to ku tambaya. Da
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه حق العظيم. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Saurara Ka Ƙaru. Shirin da yakan zo muku akan wannan YouTube channel na Mubarak M Sani TRK. Za ku iya tuntuɓar malam a duk inda kuke a faɗin duniya idan kuka ziyarci shafukan sada zumunta na Mubarak M Sani akan Facebook ko YouTube ko Instagram ko TikTok har ma da Telegram, ko kuma ku tuntuɓe shi akan WhatsApp ko kuma kiran waya kan waɗannan lambobin. Ga masu son ziyarar malam, za su iya zuwa same shi a Ɗandinshe Gobirawa, Kurna da Local Government a nan jihar Kano. Malam, a yau wannan shiri namu akwai tambayoyi da dama da muke da su wanda in Allah ya yarda za a karanto, wanda Allah ya bada iko sai a amsa su. Da fatan Allah ya ba malam ikon amsa wa'annan tambayoyi. Mai tambaya na farko ya ce, "Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malam, sunana Sagir Abbas, kuma na aiko wannan tambaya ne daga Borno, jihar Maiduguri. Malam, muna kallon bidiyo kuma muna godiya da gudunmawar da ake ba addini. Malam, tambaya ce da ni akan mafarki. Malam, ina yawan yin mafarki wai ga ni ina tuƙa mota ko kuma ga ni na hau mota. Kusan duk bayan kwana 2 ko 3 nakan yi irin wa'annan mafarkai. Malam, don Allah menene fassarar irin wannan mafarki na hawa mota?"
Assalamu alaikum warahmatullah. Shi mafarki na hawa mota, mafarkin hawa mota, duk wanda ya yi mafarkin ya hau mota, musamman ma a ce motar sabuwa ce fil yana gudu a kanta, to lallai zai tara dukiya, dukiya wanda bai Allah kaɗai ya san adadin dukiyan. Kuma dukiyan nan zai amfana da ita, zai ci dukiyan. Ka san akwai wanda idan ya samu kuɗi, ya tara dukiya amma kuma bai da wadata. Ka san akwai talaka, akwai mai wadata, akwai mai kuɗi mawadaci, akwai kuma mai kuɗi wanda yake da shi da talaka ma duk kusan rayuwarsu iri ɗaya ne. Kaga babu wadata, saboda ba zai ci ma kansa ba. To shi wannan zai samu kuɗin, zai ci ma kansa sosai, kuma zai taimaki al'umma, zai gina al'umma. Shi kuma mai kuɗin da ba mawadaci ba ne, ba zai ci ma kansa ba kuma ba zai iya gina wani ba. To kaga shi wannan irin kuɗi ne zai samu irin wanda ake so. Amma fa kuɗi ne wanda yake gaskiya ba ƙaramin kuɗi ba kam, insha Allah.
To, mai tambaya ta gaba mace ce ta turo tambayar mai suna Hajiya Fati. Ta turo wannan tambaya ne daga Taraba, wato Jalingo. Ta ce, "Malam, Allah ya saka da alkhairi, na daɗe ina bibiya kuma ina turo tambayoyi amma ba a taɓa amsa min ba." To muna ba ta haƙuri, abin ba zaɓa muke ba, wadda ta zo ita muke ɗauka. Kuma in Allah ya yarda yau ga tambayar ki za a amsa miki. Ta ce, "Malam, ina da yaro, wallahi ina fama, sunansa Jamil, amma baya jin magana ko kaɗan. Duk abin da ya kamata in mashi, na kai makaranta an buga an lallaɓa, amma abin ya ci tura. Don Allah malam, a bani shawara."
Ita wannan baiwan Allah sunanta Fadima. Na'am. To, da farko dai idan muka lura da muka dubi gundarin sunanki na Fadima, gundarin sunan, kin ga sunanki Nari ce. Ke kanki sunan naki Fadima narin suna ne. Shi kuma Jamilu, idan mun ɗauki gundarin sunan Jamilu, turaben suna ne. To kin ga shi kuma a ɗabi'a na Jamilu ba mutum ne mai son gaggawa ba, mutum ne mai bin komai a sannu.
Kuma mutum ne mai riƙo, mutum ne kuma wanda yake in dai za a dinga bin sa cikin lallami da kuma kulawa da jawowa a jiki da kuma jiyan damuwansa, to in Allah da zai miki biyayya. Babban abin da yake faruwa, ke kina da zafi ne, saboda ke narin suna ce da ke, kina da zafi kuma kina da son gaggawa akan komai a yi shi, ba kya son wasa, kuma kina da son girma. To shi kuma dole ne daman ki so ya girmama ki a matsayin ki na mahaifiyansa. To amma hanyoyin da za ki bi ne don ki samu wannan girman ba kya bi. Yawwa, wannan faɗa da kike mai gatsau ko nuna wasu iko da wasu abubuwa, ko da ɗanki ne, dole ki ajiye su a gefe ki bi mai ta hanyar siyasa. Insha Allahu zai miki biyayya. Idan kuma yana alaƙa da wasu abokai, to sai a dinga jawo su a jiki ana fahimtar da shi, saboda wannan abun da kike mai, idan yana tare da abokai marasu wanda ba na gari ba, su za su dinga ɗora shi akan wata shawara daban. Mafi tari dai a rashin sanin ɗabi'un 'ya'yanmu shi yake sa da dama 'ya'yanmu ke bijirewa. Akwai ɗan da kwata-kwata shi idan ba kama shi a dake shi ba ko a hana shi abu ba zai bari ba, sai an sa bulala an dake shi. Wani kuma ba zai bar abu ba, dole sai ana masa barkwanci sannan yake biyayya. Shi barkwanci ta nan tsarin akwai yaran da su ɗabi'unsu na barkwanci ne, akwai yaran kuma da ɗabi'unsu na alheri ne. In kana ɗan musu ɗan alheri, ko da ba kyautan kuɗi ba, ka abun nan ɗan alheri dai a ja su a jiki, tana a matsayin ki na mahaifiya kina ɗan kyautata masa, ɗan kayan nan mai ɗan kyau a ɗan siyo mai inda hali. Yawwa, irinsu to idan an ga haka ma ɗan nema musu sana'a ake, saboda su akwai yaran da su ɗabi'ansu ta ta'allaka ne a son kuɗi, su haka Allah ya gine su. To irinsu kin ga wannan dole a nema musu sana'a, imma mata ko maza. To wannan rashin samar musu da mafitan nan to yakan jefa su cikin wata rayuwa da wata damuwa. To da yawa dai mafi yawanci a tarbiyyan yaranmu yanda suke tasowa ta nan komai ke faruwa da yaranmu. Rashin bin tsarin yanda za mu tarbiyyantar da su. Shi kuma tarbiyyan nan akwai tarbiyya ta gida da ake yi wanda an samu a al'ada da musulunce ga yanda ake tarbiyyantar da yara. Akwai kuma wanda za ka ga a al'adance ga yanda kowa suke yin da tarbiyyan gidansu yake. Sannan kuma a hisabance, a ɗabi'ance na ilimin ɗabi'a akwai yanda ake tarbiyyantar da kowane yaro. Shi yasa za ka samu ko yawanci malaman da suka ƙware wajen iya tarbiyyantar da yara, za ka samu malamai ne da suka san fanni na hisabi ko malaman da suka karanci irin psychology haka. To irinsu ne dai. To wannan shi ne dai abin da za mu ba ki shawara a kai. Komai a dinga bin sa bisa lalama, ki daina mai zafi-zafi. Yawwa, saboda yaro ne wanda idan ya bijire miki zai iya yin komai. Yana da haƙuri kuma yaron naki yana da haƙuri saboda ɗabi'ansa na masu haƙuri ne. Yawwa, sai dai kawai rashin sanin yanda za ki tafiyyantar da shi shine babban abun da kawai yake baki wahala, ba wani abu ba. Amma idan kin bi wa'innan shawarwarin da muka faɗa, in Allah ya yarda za ki ga komai ya daidaita. Wannan shine.
To malam, mai tambaya ta gaba ita ma mace ce, amma kuma wannan karan wata baiwar Allah ce mai suna Deborah, kuma da kamar da yaren Turanci ta rubuto tambayar, take cewa, "Malam, I have a son, his name Emmanuel. He wanted to join army, the soldier, but to me I don't want him to join. I need some advices." Take cewa wai sunanta Deborah, tana da yaro mai suna Emmanuel, yana so ya shiga aikin soji amma ita ba ta so. Shin wai tana buƙatar shawari ne akan wannan tambaya da ta yo.
Na'am. Ita sunanta Deborah.
Sunanta Deborah.
Deborah.
Tana da ɗa mai suna Emmanuel, wai yana so ya shiga aikin soja amma kuma ita ba ta so, shi ne take buƙatar shawari akan wannan tambaya ko kuma akan wannan batu da ta kawo na yaronta.
To, alhamdulillah, ita wannan a Deborah za mu ce. To, idan ita wannan Mr. Deborah tana jin mu, to shi wannan ɗa nata ta bar shi ya aiki, ta bar shi ya aikin ɗamara, saboda shi wannan ɗa nata Emmanuel, to lallai zai zama burjinsa hawa'i ne, dalo ne. Kuma yana daga cikin ayyukan da muka ce masu burjin a hawa'i za su iya ɗaukaka, akwai aikin soja. Kaga in mun haɗa Emmanuel da Deborah zai ba mu dalo ne. Yawwa, to saboda haka in ma baki san dalo ba, hawa'i muke ce mai, a ɗabi'a kuma iska. Yawwa, shi yana da ɗabi'a ne na iska. To saboda haka abun da za mu yi, ki bar shi wannan aikin soja. Idan kuma ba wannan soja dai bai kwanta miki a rai ba, to ya aikin da ya danganci banki ko aikin jarida ko koyarwa ko kasuwancin communication, ki buɗe mai communication ko transportation ko harkokin gwalagwalai. To in Allah da za a iya sa shi a ciki da ma dai sauran sana'o'i. Yawwa, to wannan shine shawarar da za mu baki akan ɗan naki. Yawwa, lallai wannan sana'a da muka faɗa hanyar arzikinsa ce. Wannan abun da ke hana shi daman da yawa, kamar yadda muke ta faɗakantarwa, wani zai ce dole sai ɗansa ya yi aikin wato likitanci, ƙila shi hanyar aikin nasa, ƙila hanyar ɗaukakan ɗan nasa koyarwa ne. Kaga wannan dukka ƙalubale ne da ya kamata mu tsaya mu lura da shi, saboda kowa da yanayin ɗabi'ansa da kuma hanyar arzikinsa. Da yawa wani ya yi karatun, sai ka ga ya yi karatun an gama kashe kuɗi, sai ka ga an zo kuma karatun nan wani ma wanda bai yi karatu ba ya fi shi samun buɗi. Wani ma abun da ya karanta nan ba POS ba ne da irin su communication da ake yi. Akwai wanda za ka ga kwata-kwata a firamare, a secondary ya tsaya, amma kuma yana samun kuɗin da mai digiri ba shi da shi. Saboda shi hanyarsa ce, ko yaya ya ɗan fahimce ta zai samu kuɗi da ita. Shi kuma wancan ba hanyarsa ba ce, ya je ya bi inda ba zai samu ba. Saboda haka wannan dai su ne abin da yake a taƙaice. Idan Allah ya sa ita wannan Mr. Deborah ta ji mu, to wannan shine shawarar da muka ba da a kai. In Allah da kuma idan an bi za a samu nasara. In ya matsa ki bar shi ya aikinsa, hanyar ɗaukakansa ce. Yawwa.
Masha Allah. So, Miss Deborah, Malam said, if it is possible, you should allow your son Emmanuel to join this army. So it is his way because his spirit shows that he has that capabilities and capacities to be a Nigerian army. So I hope you get Malam well. So Malam, ina ganin za mu ja labulen shirin a yanzu, da fatan Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu, sai wani lokaci idan Allah ya sake haɗa mu. Kada ku manta za ku iya bibiyan malam akan shafukansa na sada zumunta kamar Facebook, Instagram, TikTok, Twitter, WhatsApp da sauransu, ko kuma masu son kiran waya ko kuma masu son ziyartar malam sai a tuntuɓe shi a wayannan lambobi da kuke gani akan wayoyinku. Fatan Allah ya saka wa malam da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sani TRK namu masanin tauraro na ɗan adam.